Turƙashi, Tahir Fagge ya bayyana dalilinsa na zuwa gidan gala a kwanakin baya. Bana ya yi magana a kan Muhammad Indimi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kano, wato Tahir Fagge, ya fito ya bayyana dalilinsa na zuwa fa gidan gala a kwanakin baya, inda yake magana akan cewar fa ba kowa ne ya isa ya je gidan gala ba sai wanda ya kai a Kannywood, ko kuma dai sai wanda ya kai ya je a industry gaba ɗaya, domin kuwa fa ba wai irin culture ko kuma wani abu ba ko kuma addini, a'a, ko Amitabh Bachchan ma shi ma ya je, amma ba wai irin na Najeriya ya je ba, ya je na fannin Indiyawa cewarsa. To sannan da ya bayyana wasu abubuwa a lokacin da ba shi da shi da waɗanda suka taimake sa, inda ya kira ga Ali Nuhu fa, inda ya jinjina masa, inda ya ce gaskiya Ali Nuhu ya yi namijin ƙoƙari. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Duniya in ka zama superstar sai an gayyace ka gala. Amitabh Bachchan ya je, Dharmendra ya je. Karkarin ai magana sa ce ba addinin mu ɗaya ba, fim ba addini ba ne, amma ka fahimci addinin ka shine first important, kuma ka mutum kyakkyawan zato. Duk fina-finai za a gani su alaƙa su so ne su waye. Ƙarfin hali nake, bani da lafiya, in na kwanta wa zai bani, wa zai ciyar da iyalai? Ina da iyalai. Ko yanzu magana da nake da kai ana neman 2.5, zan je asibiti Abuja. Ga asibitin da nake zuwa nan, Prince Special Hospital, nan nake zuwa a je a bincika, a je a yi confirming. Wanda ya kai ni asibitin Ali Nuhu ne. Da farko suna na Tahir Muhammad Fagge, wanda Marigayi Tijjani Ibrahim ya bani suna Above the World. An haife ni a jihar Kano. Na yi primary school ina jihar Kano, na yi secondary school na jihar Kano. Daga na fita ƙasar waje ne shekara 3, na dawo na fara aiki da gwamnatin jihar Kano. Lokacin mulkin soja ne, Military Governance Office, Internal Affairs. A lokacin office ɗin yana Dawaki Road. To daga nan aka zo aka converting ɗin muka koma Ministry of Information, House and Culture, Sport and Youth. Kusan ma'aikata uku aka hada a lokacin. To alhamdulillahi, na yi aure jihar Kano, ina da iyali, ina da yara. Gaskiya mun fara da ƙungiya ne mai suna Yaranya. An kafa ƙungiyar 1972, 1972, a lokacin da muke rehearsal a Fagge Social Welfare. To akwai gidan talabijin da ake kira NTV. To NTV da suka zo sai suka gayyace mu, sai muka wani fim mai suna Kaikai Ko Ba Kan Mashekiya. To daga nan sai muka dawo muka fara irin home video, in an yi a jefa a kwalla, in an yi a taro a unguwa a kalla. Da haka da haka dai har sai muka zarce yanzu. Na haɗu da rashin lafiya na ciwon zuciya, wanda ina neman taimako a wannan lokacin ban samu ba. Ina gida, yara suka zo suka ce sun buɗe guri, ni ne babban bako. Na je, kuma ban je da zumman na yi wasa ba ne, na je da zumman ne kawai ni babban bako ne, a buɗe wajen in dawata. Ina neman 250,000, sun ban 100,000. Kaga sauran 150,000 nake nema. Da na je an gama duk abin da za a yi, daga cikin 'yan kallo sai wani sa ₦100,000 cewar a dawo da wata tsohuwar waƙa yaran zamani su hau. Da suka hau suka yi ba daidai ba, sai aka ce ni in ɗauki 100,000 in nuna musu yadda ake yi. To amma ko saboda kawai wani yana jan haushinka ko a'a kawai ya tsane ka, especially yan social media din mu, so wani kawai ya yanke daidai wajen kawai sai ya saka social media, wanda bai bincika ba, bai tambayi me ya faru ba. Kuma ka amanta sana'a ta ce, duk dan fim duk duniya in ka zama superstar sai an gayyace ka gala. Amitabh Bachchan ya je, Dramandra ya je. Karkarin ai magana sa ce ba addinin mu ɗaya ba. Fim ba addini ba ne. Hausa ba addini ba ce. Yare ne. Amma ka fahimci addinin ka shine first important. Kuma ka mutum kyakkyawan zato. Kuma duk abin da ka gani kar kai saurin yanke hukunci, yi bincike kafin ka yanke hukunci. Wannan shine ni abin da zan ce. Kuma maganar da nake da kai a yanzu, wallahi treatment nake karɓa, duk ƙarfin hali nake yi. Duk fina-finai za a gani su alaka su so ne su waye, ƙarfin hali nake, bani da lafiya. In na kwanta wa zai bani, wa zai ciyar da iyalai? Ina da iyalai. Ko yanzu magana da nake da kai ana neman 2.5 zan je asibiti Abuja. Ga asibitin da nake zuwa nan, Prince Special Hospital, nan nake zuwa, a je a bincika, a je a yi confirming. Wanda ya kai ni asibitin Ali Nuhu ne. Muna fim ɗin Alaka, yana Germany. Aka ɗauki hoto na aka tura masa, aka ce ban da lafiya ba. Shi ya ɗauka kuma malaria ne, ya ce a tsayar da aikin, a kai ni asibiti. Tun kafin mu karasa asibitin ya tura 1.5 miliyan. Duk wata shi yake siyan mu maganin 100,000, da 150,000 ya kuma 180,000. Gaya mu fi sabilillahi. Duk aikin da za ga an kira ka an mene, abin da za a baka sai ka kashe shi a nan ma inda aka baka din. Saboda ni abinci nake ci special food, bana cin gishiri, bana cin magi, bana cin ajinomoto, an hana cin wake, nama, kifi, waye, duk abinci ne special. Gaya mun ina zan samu 2.5 yanzu in tafi asibiti Abuja? Ina zan samu? Sai dai bayan Allah da kuma bayan Allah suka ringa ta taimakawa. Yau ba a cikakken wata ɗaya ba, akwai wani bawan Allah, Alhaji Abubakar, ya aiko min da 500,000, kuma ya ce zai sake aiko min da 500,000 in tafi Abuja. Akwai Alhaji Shehu da shi mun haɗe shi a asibitin, ya ce in tura masa details ɗina. In ba irin bayan Allah da suke taimaka ba. Sai wata baiwa Allah a Nijar da tashi da kukanta da komai ta kira ta turo mu da 100,000. To na Allah ba sa karewa. Zaka ina kira masu zage masu social media, dan Allah kafin ku zage mu, ku bibiyi rayuwar mu ku ga ya take, ku zo ku zauna da mu, mu we are ready, za mu ga ku duk abin da yake faruwa. Kar ka ga abu an ɗan yi cutting ɗin sa social media ka ɗauka gaske ne. Wannan shine abin da zan ce. To gaskiya fi sabilillahi, fina-finan baya sun fi na yanzu. Dalili kuwa, a da an karanta labari za ka kira waɗanda suke kuke fim ɗin ne, sai a karanta labarin a junansu suke cewa a'a, nemi ne ya fi dacewa a role kaza. Banda yanzu fa kana ƙoƙarin sa wani ma za ga wani yana ƙoƙarin kushe shi ma. Sannan za ga yaro shekarunsa bai wuce 20, 25 ba, za ka shi zai rubuta labari. Kai kana shekara 65, 68, za ka labarin ya ma ƙuruciya. Dole sai kun zo kuna yi kuna gyarawa. Da ba mu da kayan aiki, yanzu muna da kayan aiki. Da muna da labari, amma yanzu labarinmu ɗaya ne masu ƙarfi, ɗaya ne masu sha'awa wanda mutum zai zauna ya kalla.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Bana ya yi magana akan Muhammad Indimi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Umar Bana, ya fito a yau inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda yake magana akan cewar fa yanzu ya kamata Muhammad Indimi ya dawo jihar Maiduguri, ya haɗa kai da gwamnan jihar Maiduguri domin a ƙara gyara jihar Maiduguri, domin kuwa fa yanzu Maiduguri tana da fannin matsalar tsaro, sannan kuma dai da wasu abubuwan da ba a rasa ba. Cewar shi Bana. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhaji Muhammad Indimi, a Najeriya kana ɗaya daga attajirai shahararrun 'yan kasuwa wanda ake alfahari da su. Alhaji Muhammad Indimi, kai ɗan Borno ne, kai haifaffen ɗan Borno ne. Alhaji Muhammad Indimi, mu 'yan jihar Borno muna alfahari da kai.
Muna tutiya da kai. Alhaji Muhammad Indimi, dan Allah dan Annabi, idan ka ci karo da wannan bidiyo nawa, dan Allah ka tausaya mana. Wallahi muna cikin wani hali, muna cikin wani yanayi. A jihar Borno, 99% ɗan mutanen Borno sun ɗauki nauyin kansu sun ɗaura wa gwamnati. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Muhammad Indimi, kamar yadda muke gani a wasu jihohi, 'yan kasuwa ire-irenka da waɗanda ba su kai ka ba, su suke gina kamfani, kamfanunuwa a jihohinsu domin talakawa su ci abinci. Alhaji Muhammad Indimi, ba wai ina gaya ma abin da baka yi bane, a'a, ina nuna ma ne cewa mu 'yan jihar Borno masu ɗa'a ne, masu ladabi ne, amma duk inda muka je ce mana ake yi, kuna da Indimi a Borno har kuke kuka ba ku da sana'a, ba ku da kamfani, ba ku da kaza, kun dogara da gwamnati, kun raina gwamnan jihar Borno. Kowa, kowane kare idan ya tashi sai ya ce ai gwamna bai yi kaza ba. Kuma wallahi da na yi nazari, wallahi haka ne. To dan Allah dan Annabi, Alhaji Muhammad Indimi, kai babanmu ne, kuma kai ba Najeriya ba, a ƙasashen waje ma ana alfahari da kai. Dan Allah dan Annabi, ni na fi son mutane su daina yi wa gwamnati rashin ɗa'a, wanda mu mun sani yau ka je Kano, ka je Kaduna, ka je Port Harcourt, ka je Lagos, 'yan kasuwa ne suke yin kamfani, ba gwamnati ba. Amma a jihar Borno, saboda an raina gwamnati, kowa idan ya tashi sai ce ai gwamna, matasa ba aiki, ana hawa tirela, ana kaza, ana barin gari. Dan Allah dan Annabi Indimi, dan Allah babanmu Indimi, ka taimaka mana, ka mana kamfani wanda ni na tabbata a cikin arzikinka kaso 100 ko 3% ba za ka cire ba, za ka mana kamfani wanda kuma kai baka da kai idan kai kamfanin ma kawai ka kau da kanka, ribar ma na tabbata ba za ma ka damu da wannan ribar ba. Za ka yi ne fi sabilillahi, za ka yi ne wanda ko bayan ranka yau aka ce ka bar duniya, baka bar baya da kura ba, 'yan jihar Borno za su yi alfahari da kai. Kuma lada irin ladan da za ka samu kai sakamakon wannan kamfani da ka mana a jihar Borno, na tabbata in Allah ya yarda za ka shiga aljanna. To da wannan nake cewa jama'a, dan Allah ku tura min wannan bidiyo ya je shi Alhaji Muhammad Indimi ya ci karo da wannan bidiyo ya taimaka mana. Muhammad Indimi, wallahi tallahi kana da arziki fiye da yadda ake tunani. Private jet, private jet ne da kai fa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Jirgi fa ko a faka jirgi ma a faka ba a hau ba, kuɗi yake ja. Kun gani, akwai wani filinka a nan wajen airport, wajen Coca Cola ɗin nan, filin nan unguwa ce guda. Wannan filin ko wannan filin yau ka mana kamfani a jihar Borno, matasa da al'umma suka samu sana'a, wallahi tallahi ka gama mana komai. Kuma kuɗin nan akwai, wallahi akwai. Dan Allah dan Annabi, Muhammad Indimi, ka yi haƙuri ka taimaka mana ba dan
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Tahir Fagge ya bayyana dalilinsa na zuwa gidan gala a kwanakin baya, inda har ta kai ta kawo fa wasu mutanen suke ganin kamar cewar fashi wannan abu da yake yana zubar da mutunci ne. To fa a yau ya fito ya bayyana ra'ayinsa, inda yake magana akan cewar fa zuwa gidan gala ba wai wani abu bane ba, sai ma ka kai kake zuwa gidan gala, cewarsa. To akan haka ne dai mutane da yawa 'yan comment section suka fito suke ta yanke hukunci ba tare da sun tsaya sun yi tunani ba. Ko ma sai ku faɗa mana ra'ayoyin naku a comment section. Sannan kun ga yadda Bana ya yi magana akan Muhammad Indimi, inda ya jawo hankalin shi Muhammad Indimi akan abubuwan da jihar Borno take buƙata, inda yake magana akan cewar fa yanzu ya kamata Muhammad Indimi ya fito ko kuma dai ya dawo jihar Borno da zama, domin kuwa a zo a tsaya domin a gyara jihar Borno, domin kuwa tana da fanni matsalar tsaro. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.